Sa'adatu, me ke damunki? Sa'adatu, akwai abin da yake damunki, amma kuma ni kina ɓoye min. Ni a matsayina na mahaifiyarki, in akwai abin da ke damunki bai kamata ni ki ɓoye min ba. Ya kamata ki sanar da ni. Ni in baki gaya min ba, wa za ki gaya muwa? Ɓoyen da kike yi zai iya haifar miki da wani abu. Zai iya sa miki wani rashin lafiya. Kina cikin damuwa baki faɗa ba, to yaushe za ki zauna lafiya? Kullum kina cikin damuwa.
Wallahi mama, ba abin da yake damuna.
To kin gani ko? Ko a waya aka kira ki sai ki shiga damuwa. Amma kuma kin ƙi ki gaya mun menene yake damun ki. Dan Allah ki gaya mun da mun nima in samu natsuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa'adatu, dan Allah dan Annabi ki gaya mun. A matsayina na mahaifiyarki, idan kika ɓoye min damuwanki, wa kike da shi da zaki gaya muwa? Babu fa wanda zaki gaya damuwarki da ta wuce ni, sai kuma mahaifinki. Dan Allah me ke damunki? Ki gaya mun.
Mama, babu abin da yake damuna, kaina ne na ji ya
Anya. To Allah ya kyauta. Amma kina da damuwa gaskiya.
Sa'a.
Na'am.
Kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi yanda ƙaunarki ta samu gurbin zama a cikin zuciyata, ban jin akwai abin da zai iya cire ta.
Ni ma haka, da zan rasa ka a rayuwata, babu abin da zai hana na kasancewa cikin baƙin ciki na har abada.
A baki ko kada ki faɗa haka.
Baka san cewa samun namiji kamar ka wanda ya iya soyayya sai an bincika ba?
Ke dai kar ki sa in ji cewa a ranki tamkar ni kaɗai ne.
Akwai ɗan uwana da aka man baiko da shi.
Kika ce mene? An yi miki baiko da ɗan uwanki?
Eh.
To wallahi ki sani, matuƙar ina raye babu wani wanda ya isa ya zama mijinki idan ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayi Sa'a lafiya?
Lafiya.
Kin yi addu'a kafin kika kwanta kuwa?
Eh, lafiya ba? Ki ci gaba da zama lafiya. Ai komai ki ce lafiya ko lafiya. To shikenan, kina kallo wata ran billahi lazi ba komai lafiya. Matsala tana damun ki ba za ki biya ne ba, mutuwa za ki yi. Ni ina zuwa makabarta na dawo na ciwo da harkokina. Tunda an tambaye ki komai ki ce lafiya. Bari ma ki ji. Na sata.
Amma yayi Sa'a, me ke damun ki ne wai?
Na ce miki babu komai.
Gashi wani gaye ya ce in baki a ƙofar gida. Karɓa. Lafiya?
Lafiya, a ina ka haɗu da shi?
A ƙofar gida kawai zan fita muka haɗu da shi.
To don Allah je ka leƙa min, idan ka gan shi ka ce na ce ya jira ni ina zuwa.
To, rage mun.
Ka je ka dawo mana, zan baka.
Kafa inda baki mun renin wa fa.
Ni na ma alƙawari.
Ta 15 za ki bani.
Yayi Sa'a, wai amma wannan saƙon daga waye?
Zan faɗa miki.
Ban gan shi ba, ya wuce.
Baka gan shi ba?
Na dudduba hakwanan nan da dai ɗan lungu-lungun nan dai. Ban gan shi ba, shine kawai na ce bari in da ƙila ya sa ta.
Ya sa a ƙarya yake yi, ba inda ba wani lungun da ya leƙa, dan kin ce zaki bashi tukuici ne sa ya sauri ya je ya dawo.
Ke ni zan miki ƙarya ina yanki?
To ta ma za a yi ma in bashi ma kuɗi na bai je saƙon da na bashi ba?
An tashi lafiya. Sannu. An Sa'adatu.
Na'am mama.
Kin ga rayuwar nan da ake cikinsa? Sai an kula an kiyaye. An guji saɓon Ubangiji. Duk abin da muka san za mu yi mu saɓa ma Ubangiji, mu kiyaye. Kuma kuma sai kun kiyaye. Don wani lokaci ƙawayen banza na ɓata muku tarbiyyar da mu iyaye muke ɗora ku akai har ku sauka akan mizanin da kuke. Ku kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Amina, kin shigo? Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Lafiya lau Amina.
Bari na baki wani labari.
Ina jinki.
Akan ƙawarki ne fa Zainab.
Zainab kuma?
Zainab fa ƙawarki.
Ina jinki.
Abin mamaki. Na karyo kwanan gidan su Sule. Na ganta tare da shi. Sai hira suke suna labari har da kwashewa da dariya. Ni kaina abin ya bani mamaki wallahi.
Wa kenan?
Ra'is mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa'a. Lafiya daga ji kin ji na kira sunan Ra'is kuma duk sai ki canja yanayi? Me ke faruwa ne wai? Dan Allah in akwai wani abin da ke faruwa ki faɗa min in san halin da kike ciki.
Amina, idan na ce zan baki labarin abin da yake damuna, kunnuwanki ba za su iya ɗauka ba, kuma ke ma za ki jefa kanki ne a cikin halin da nake ciki yanzu.
Sa'a, yanzu har akwai wani furucin da zaki min da zai sa in yi wani tunanin da ba shi ba ne?
Amina, ke yarinya ce har yanzu, ba za ki taɓa fahimta ta ba.
To wai menene wannan da yake damun ki da ba za ki iya faɗa min ba? Ni fa ƙanwarki ce.
Amina kenan za ki iya kenan. To shi kenan, ki bari duk ranar da mama ba ta nan, zan baki kaɗan daga cikin labarina.
Sai ka ce za ki iya. Tun yaushe nake miki magiya ki faɗa min har yanzu kin ƙi gaya min.
Na riga na miki alƙawari. Don Allah yanzu ki bar ni na huta.
Shikenan.
Amina.
Na'am.
Sai kiran nan baki nake, sai kiran nan baki nake, baki ɗauka ba, lafiya dai ko?
A kawai ban ga daman ɗauka ba ne.
Ki ga damar ɗauka ba ne? Sabida kin ga ina son ki shi yasa kike ta man wulaƙanci.
A ka ga ba haka ba ne, wasa nake maka, kai ma dai ka san ba zan maka haka ba, bana kusa da wayan ne shi yasa.
Wai in tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Ina gayan nan da yake zuwa wurin sa?
Wannan? Ni gaskiya kwana biyu ma ban gan shi ba.
Kina ji, na rantse da Allah gayan nan ido na idon shi. Ina ci uwarsa ya rena hankali.
Ikon Allah, rigima za ka je ka nema?
Ke? Rigima zan nema. Ke, bara ki ji. Ni fa wallahi ke ko yanzu ya zo na zan iya fuffuga mai ƙarfe, ba wani abun nan ɗina ba ne. Ina maka wani kallon renin wayo in ina tare da ke.
Shi ɗin?
Eh.
A ina ga dai baka fahimce shi ba ne, ka dai haƙuri.
To na ji, na haƙura tun da kin bani haƙuri, ga shi yanzu ni lokaci ya ja.
To.
Na ga lokaci ya yi, ƙwari na can na jira na. Akwai abin da za mu yi. So zan taho maki da wani abu zuwa anjima na musamman.
To shi kenan, ina nan ina jira.
Amina, Amina.
Na'am.
Ki daina wulaƙanta ni don Allah.
A ni ba wulaƙanta ka nake yi ba.
To shi kenan. Na gode.
Sai ka zo ɗin.
Juya in ƙara ganin tafiya. Kin san ni in na zo in ban ga tafiyar ki ba bana jin daɗi.
Mama.
Na'am.
Kin ga baba har yanzu tun da ya fita bai dawo ba.
To Amina, ni dai kin san halina. Amma ni dai na san duk inda babanku ya je insha Allahu ya kusa dawowa. Insha Allahu.
Ai ni dai mama dai Allah zai sa in ba bai tashi dawowa gidan nan ya shigo da kwashi. Ok, kina kallo tana wani tsaki ko mama? To shikenan, ki ci gaba.
Da Allah dube shi. Sakarai sha-sha-sha maran zuciya. Ki da Allah rabu da shi.
Haba mama.
Addu'a wani iri ne bana maka? Bana maka addu'a?
Kina min gaskiya.
A ina maka addu'a kullum zan ce Allah ya shirya.
Mama, shi ma ki gaya mai ya riƙa ma kanshi addu'a shi ma. Ai baya yi.
Haka ne.
Dube shi.
Sha sha sha.
Kaji da shi.
Kaji daga cewa wai baba Allah sa ya shigo da kwashi. To in ba bai shigo da kuɗi mama me da me?
Kullum a tawo ma da kwashe, kai kullum kai ba za ka shigo da kwashe ba, sai dai baba ya shigo da kwashe kai a zo a ci da kai ko? Saboda kai zuciyarka ta gama mutuwa.
Amina, ki manta da shi kawai, kin ji ko? Kai kuma katon banza kai ma kanka faɗa. A tashi a nemi sana'a. Ba wai kullum sai dai ka zauna ka jira in wani ya kawo ka ci ko kuma ka zo ka ce a san maka ba. Ai ka wuci tsamman inda kana da hankali.
Sa'a, yanzu ke wannan tunanin naki ba za ki bar shi ba? Kullum ke kenan cikin tunani? Ba gaira ba dalili?
Ni dai kawai a taya ni da addu'a.
Mama, ki mata magana fa, wannan tunanin nata ya fara yawa wallahi, dan yanzu in wani abu ya same ta mu ne da asara.
To ai ita wannan tunanin ya riga ya zama mata jiki.
Kuma ta ƙi ta gaya mu kowa me ke damunta. Ita dai tunani dai tunani dai, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ki fito ki gaya mutane damuwanki.
Ke, bari in gaya miki gaskiya fa, mutuwa ake. Kika matsanta kanki mutuwa zaki kai ki zami mu binne mu dawo, ni ko zaman makoki ba zan ba.
To yanzu me ka maganar mutuwa kai kuma? Mutuwa ce ma ai kai da zuciyarka ta mutu, kai za ka fara mutuwa, kai za a fi sa mara mutuwa abin nan ba ita ba. Ai duk wanda zuciyar shi ta mutu, zuciya fa aka ce ta mutu. In ta aka ce zuciyarka ta mutu, ai saura gangan jiki ya faɗi.
Ya sun ba zan mutu ba.
To sai ka mutu, in dai mutuwa kake fata a gidan nan, wallahi da a ɗauki sa'a gwara a ɗauke ka.
Ni dai kawai mama ku taya ni da addu'a.
To mama, kin ga dai kin gan su nan kowa da ya tashi ya ce a taya shi da addu'a. Ni ban sani ba ma ko su karan kansu suna ma kansu addu'a.
To shikenan zan wuce mama.
Da sun tashi su ce a taya su da addu'a.
Mama kina da ji ko? Bari in je in dawo na rantse.
Je ka, je ka inda za ka je ka kawai je ka.
Wal. He na tattaka yarin ba komai.
Ko kuma ku zauna ku gaya ma juna gaskiya da ke da 'yar uwarki. Ki gaya mata gaskiya. Ke kuma ki gaya mata damuwanki don baki da wa'inda suka fi mu. Ni zan shiga daga ciki.
Yawwa yayata, na ce ga shawara.
Ina jinki.
Na ce me zai hana ki bani lambar shi Ra'is ɗin nan? In ya so sai na kira shi mu tattauna akan lamarin ku.
Amina, kin san me kike faɗa kuwa?
Na'am. To ai shawara ce wai.
Nambar Ra'is ni zan baki nambar Ra'is?
To ai ni kawai taimako fa nake so in yi, ba wani abu ba ne. Kin ga in na kira shi muka tattauna, in ya so sai in sulhunta ku.
Ba dai?
Idan ma wata matsala ce a tsakanin ku ke da shi Ra'is ɗin.
Oke, idan mun samu matsala da shi ke ce ke za ki sulhunta ni tsakanina da shi kenan. Ba na gaya miki ki fita a harkata ba akan wannan magana? Daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa ki ƙara min magana akan Ra'is, na gaya miki ba matsalar ki bace, matsala ta ce.
Amma fa gani na yi tun kullum ki zauna cikin tunani, kuma fa na san saboda shi ne fa. To Allah ya baki haƙuri mai da wuƙar.